Illa tawaf bil baiti wa idza sa'a ala ghairi wudu'in ko wa idza sa'a ala ghairi wudu'in bayna safa wal marwati. A cikin babin muke ko? To mu je.
حدثنا معمر بن هشام حدثنا إسماعيل عن أيوب عن حفصة قالت: كنا نمنع عواتقنا أن يخرجنا.
Wannan hadisin Mu'ammal bin Hisham ya daga shi zuwa ga Hafsatu Sirina, yawwa, yan uwar Ibn Sirina ko take. Hafsat take cewa mun kasance muna tsare matanmu a wato su ne jam'u atikin, mata wanda suke manya, macen da za a ce mata kamar budurwa shabba wadda ta fita daga ta shiga cikin munzalin ta ya zamo ta kai munzalin girma, to ita ce a su ne ake cewa a watiku, sun kai yadda za a dinga tsare su ma a gida. Ya ce mun kasance muna tsare matayenmu an yi haruna gabarin su fita a ranar idi.
فقدمت امرأة فنزلت قصر بني خلف.
Yace sai wata mata ta zo sai ta sauka a unguwan nan ta Banu Halafin.
فحدثت أن أختها كانت تحت رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce sai ita ta zantar ita wannan macen da ta zo cewa ‘yar uwarta ta kuma ita ce Umma Adiya, wadda an sace sahabiya ce, ta kasance ƙarƙashin wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na tana auren wani mutum daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قد غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 غزوة.
Shi wannan mijin nata ya yi yaƙi tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama yaƙi 12.
وكانت أختي معه في ست غزوات.
Kuma take cewa ita ‘yar uwan nan tawa wadda mijinta ya yaƙi da shugaba har 12 sallallahu alaihi wasallama, to ‘yar uwar tawa tana tare da shi mijin nata a yaƙin a cikin yaƙoƙi guda shida.
قالت: كنا نداوي الكلمة
Take cewa ta ce abin da suke a cikin yaƙin nidawul kalama, ta ce muna yi wa wanda aka yi wa miki magani, kamar irin aikin nurse. Yawa nurse suke yi, wanda aka yi man miki akwai abin da suke amfani da shi, ciwo ne an yi wa mutum, a ɗan rufe ciwon nasa, a wanke ciwon, jini yana zuba, su wani abu a abin nan jini ya kame daina zuba. Aikin nurse dai suke yi.
ونقوم على المرضى.
Ta ce kuma muna tsayawa akan wanda suke marasa lafiya.
فسألت أختي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yayin ta ce to ‘yar uwan nan tawa sai ta tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقالت: هل على إحدانا بأس إن لم يكن لها جلباب ألا تخرج؟
Ya ce take cewa ya Rasulallahi, yanzu shin akwai laifi akan ɗayanmu idan ya zamo bata da mayafin da za ta rufe jikinta, ya zamo bata fita ba a ranar idi?
فقال: لتلبسها صاحبتها من جلبابها
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce a samu wata ƙawarta mana ta tufatar da ita min jilbabiha, daga mayafinta wanda za ta rufe jikinta ta rufe kanta.
ولتشهد الخير ودعوة المؤمنين.
Ta rufe kanta ta halarto wato majalisai na alkhairi, gurin da ya zama majalisi na alheri ne ta halarto wajen, wada awatul muminina, da guraren kira inda mumine suke kiran wani abubuwa na alkhairi ta halarto wajen.
فلما قدمت أم عطية رضي الله عنها
To ta ce, to in ji Hafsatu yarsu, ta ce lokacin kuma da Umma Diya ta zo mana Basara, ta ce mi?
سألناها، أو قالت سألناها.
Sai muka tambaye ta. Sa'alnaha au sa'alnaha, ta ce sai suka tambaye ta ko kuma mu muka tambaye ta.
فقالت: وكانت لا تذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قالت:
Sai ta ce da aka tambaye ta akan wannan hadisi da aka ba da labari mana ita, sai ta ce na'am bi abi. Shi ne ce ita ba ta ambaton shugaba face ta ce bi abi an ta ya Rasulullah, ina fansarka da mahaifina ya Rasulullah, inda za ta ambata shugaba. Umma Diyatin nan tana da daraja, ta yi abin a faɗa a Uhudu, ita da sai da Aisha, na'am, da sai da tun sai ahal janna, sai da Fadima, na'am.
فقلنا: أسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كذا وكذا؟
Muka ce da ta shin kin ji shugaba sallallahu alaihi yana faɗan kaza da kaza, ma'ana akan wannan da muka wulta shahadal khaira wa da'watul mu'minina.
قالت: بأبي.
Ta ce bi abi, ina fansarsa da raina.
فقال: لتخرج العواتق ذوات الخدور.
Sai ya ce Ta ce na ji shugaba yana cewa al'awatu, mata wanda suke manyan mata, su fito su ma a ranar idi, wazawatul huduri, da waɗanda suka ma'abota darbuka, shine suturu kenan, matan da ya zamo ana kange su, kaga manyan mata kenan.
ذوات أو العواتق وذوات الخدور.
Ko kuma a'a, ko ya ce al'awatiku wa zawatul huduri, ko kuma ya ce al'awatiku au zawatul huduri, shi rawun ne yake shakku. Shi dai al'awatiku manyan mata, mace wadda ta kai munzal shabba balaga.
والحيض.
Su kuma zawatul huduri matan da ya zamo ana suturce shi saboda su ma sun kai Munzali na manya.
والحيض.
Hakan nan da masu al'ada ma su ma su halarto sallar idi,
ويشهدن الخير ودعوة المسلمين.
su halarci gurare majalisai na alkhairi da kuma guraren da musulmai suke kiran wani aikin alkhairi.
ويعتزل الحيض المصلى.
To amma ita mai haila to ta nisanta almusalla, gurin da ake sallar idin.
فقلت الحائض؟
Na ce to a ya Rasulullah, hadda mai al'ada?
فقالت أوليس تشهد عرفة؟
Ta ce sai umma ita ce Hasafi isin take tambayar Ummu Atiyya, a'a alha'idu, yanzu har mai al'ada ma sai ta zo masallacin idi? Sai ya ce awala yasa ta shahadu arafata, yanzu ba tana halarta Arfa ba? Wata shahadu kaza, tana zuwa guri kaza kamar irin su Muzdalifa da Mina, kuma duk gashi ana tasbihi, ana abubuwa na girmama Ubangiji duk a wajen. Wata shahadu kaza, tana halarta kamar irin salatul istisqa'i, duk sai ta je. To nan ne mawdu'u ta tarjama din. Yawa mai ita mai al'ada ba inda ba za ta je ba, sai ta azkarun ta, ka ganin ya shiga ya shiga har sa'ayin ma sai ta je. Za ta je filin Arfa, za ta duk guraren nan sai ta halarta.
باب الإهلال من البدحاء وغيرها.
Face ko dawafi dawafi ne ba za ta yi ba. Kuma kaga a wannan hadisin za mu fahimci abubuwa da yawa. Daga ciki kaga ya ce ita su alhuyyadu, masu al'ada, su nisanci musalla, kada su zo gurin da ake sallah. Ta wannan ne za ka gani da yawa daga cikin malamai suka ce ita mai haila ba ta zuwa masallaci, saboda kuma hadisin cikin Abu Dawud da yake cewa la uhillul masjida la ha'idun wala junubin. Yawa tunda aka halarta, aka hana ta da ta zo almusalla, kamar masallacin idi, ta nisantu wajen. To kaga min babu aula ma masallaci kenan, balantana ko masallacin harami. Yawa kuma a cikin wannan zaka ga ashe su mata guraren alkhairi suna halartowa. Mata sai ta zo makaranta, sai ta je gurare na zikiri, to amma ya zamo a ware, sai kai ya zama sun haɗu da maza, ya zama sun ware can ai musu wajensu, kai ya zama suna kusa da maza yadda wata fitina za ta afku. Yawwa, kamar irin yadda ake a masallacinmu, sai a ware masallacin mata. Kaga wannan yana abu ne mai kyau, wanda ina raja'in yana daga cikin abubuwan da suke raina mu ma Allah hore mana a nan wajen mai masallacin mata, mu gina musu masallacinsu yadda in sun zo karatuka da ake gabatarwa a nan wajen su shiga can su je su zauna, ba za a ji ma ɗuriyarsu ba, su dinga sauraro duk abubuwan da yake na alheri, musamman sallar Juma'a, su zama suna can a killace a wajensu.
آمين.
Tunda yawanci in sun zo ɗin gidajen namu yi kunci, shi yasa wani zubin in sun shiga ɗin dole su fito, muna kora suna fitowa, musamman ana maulidi, cikin gidajen lokon nan duk cika ike yi. Su kuma su ce su sun zo, mu koma halatta mu ci su koma ciki mu zauna ai ta rigima. To amma kaga in a cikin Allah dan Allah ya ba mu wani masallacin su, sai su shige nan su dura su nan, ko duriyar su ba za a ji ba, mu kulle su. Kamar yadda gurare kaga haka na ga ana yi a Maiduguri ko za ga wajen mata daban. Ya to ma mana addu'a nan Allah ba mu yalwal waje da za mu yi haka.
آمين.
Na'am. Babul ihlali, babin ɗauko harama daga kwarin Baɗaha'u da wani Baɗaha'u ma, ga wanda yake mutumin Maka da kuma wanda yake mai nufin yin hajji
من البدحاء وغيرها. وغيرها. للمكي وللحاج إذا خرج إلى منى.
idan ya fita zuwa Mina. Daga ina ne zai ɗauko harama? Wasu ila ɗa'un
وقيل عطاء عن المجاور يلبي بالحج.
ya ce an tambayi a ɗa'u ɗan Abi Rabahin Game da wanda yake juwari a masallaci, ya zauna ya keɓe kansa a cikin masallaci, ya tsare kansa yana ta bauta. Yulabbi bil hajji, da zai yi talbiya da hajji, ma'ana zai ɗauki harama da hajji.
قال:
Sai Ata'u bin Abi Rabahin ya ce,
وكان ابن عمر رضي الله عنهما يلبي يوم التروية إذا صلى الظهر واستوى على راحلته،
ya ce to ai yake cewa ai Ibnu Umara ya kasance yana yin talbiya ne a ranar tarwiya 8 ga watan Zulhajji. Na'am.
إذا صلى الظهر واستوى على راحلته.
A yayin da ya sallaci a zuhur ya zo kuma ya daidaita akan taguwarsa.
وقال عبد الملك عن عطاء عن جابر رضي الله عنه.
Ya ce Abu Ubaid bin Juraijin ya faɗa wa Ibnu Umara. Ra'aituka.
نعم، عن جابر رضي الله عنه.
Na'am. Abu Zubair ya faɗa daga Jabiru.
نعم.
Kamar yadda zai cikin ruwayar Musulmi, a halanna min albadaha'i, mun ɗauko harama ne tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
قدمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فأحللنا حتى يوم التروية وجعلنا مكة بزهر.
Yake cewa ƙadimna, mun zo maka tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa ahalanna, muka ɗauki harama, fa ahalanna, sai muka warware daga harama hatta har sai da ranar tarwiya tukunna, in ji shi Jabiru, wanda su sahabban da suka warware daga harama.
يوم التروية.
Ya ce waje anna makkata bi zaharin, ya ce muka sanya maka tana bayanmu, labbaina bil hajji, sai muka ɗauki harama da hajji, in ji shi Jabiru.
وقال أبو الزبير عن
Shi kuma Azub Zubairu ya faɗa daga Jabiru.
أحللنا من البطحاء.
Lokacin da muka taho tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama muka nufo maka, mun ɗauko harama ne daga cikin kwarin Baɗaha'u.
وقال عبيد بن جريج رضي الله عنهما: رأيتك إذا كنت بمكة أهل الناس إذا رأوا الهلال،
Ya faɗa shi kuma Ibnu Umara. Ya ce na ganka idan kana maka mutane suka ɗauki harama, izara aul hilal, idan suka ga wata jinjirin wata na aikin haji, duk sai su ɗauki harama da haji.
ولم تهل أنت حتى يوم التروية.
Suka ce kai kuma baka ɗaukan harama sai ranar tarwiya tukunna in kana cikin Maka.
فقال: لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم يهل حتى تنبئس به راحلته.
Ya ce to ai ban ga shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ɗauko harama ba har sai taguwarsa ta miƙe da shi tukunna. Kaga nan wajen an tambaye shi a Maka idan watan Zulhajji ya kama duk jama'a suka ɗauki harama da hajji, kai kuma baka ɗauka sai ranar 8 ga watan Zulhajji. Amma sai ya ce kaga sai yake cewa a to ai na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama haramarsa sai ya hau kan taguwar ta miƙe da shi. Sai kaga a nan wajen kamar kiyasi yake nan. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tone daga Zulhulaifa, tun da ya ɗauki harama ya to har aka zo ga harami, sai ma'ana sai da aka shiga cikin aikin hajjin lokacin da aka ɗauki haramar bai ba a sami infisali an yanke ba har zuwa aka gabatar da abin da za a yi. To shi ma sai yake ganin idan kana cikin makan ma ka bari ranar tarwiya ya zamo ka ɗauki harama, ya zama shi ma yadda ba za a yi infisali ba har zuwa ka warware daga cikin haramarka. Sai ya kiyasta wannan aikin da wancan aikin na shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi Ibnu Umara. Duk da kuma wato su malamai da yawa kuma hakan din suke gani. Yawa wanda yake cikin garin Maka, ɗan Maka, da wanda ma ba ɗan Makan ba ne ya zo, in zai ɗauki haramarsa daga cikin garin Makan zai ɗauka, kamar yadda can ya kawo yake ce waje an na Makka ta bi zaharin, da inda yake a cikin Maka daga nan zai ɗauki haramarsa da haji idan yana cikin garin Maka. Na'am. Wai dai wasu sun ce amma abin da aka fi so ya ɗauka daga cikin masallaci, haka wasu suka faɗa.
باب.
Yawwa, to je.
باب.
Haza babun.
أين يصلي الظهر يوم التروية؟
To a ina mutum zai sallaci azur a ranar tarwiya?
حدثني عبد الله بن محمد حدثنا إسحاق الأزرق حدثنا سفيان عن عبد العزيز بن رفيع قال: سألت أنس بن مالك رضي الله عنه قلت: أخبرني بشيء أكلته عن النبي صلى الله عليه وسلم، أين صلى الظهر والعصر يوم التروية؟
Wannan hadisin Abdullahi bin Muhammadin ya ɗaga shi zuwa ga Anas ɗan Malik, yake cewa Abdulaziz bin Rufai'in ya ce na tambayi Anas ɗan Malik, na ce da shi ka bani wani abu da ka fahimce shi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, a ina shugaba ya sallata a zuhur da la'asar a ranar tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhajji?
قال بمنى.
Sai Anas ya ce Amina, a ranar tarwiya shugaba Amina ya a zuhur ya la'asar. Su kuma a wannan lokacin umara'u na wannan lokacin su kuma zama suke sai can yamma sannan suke fita Mina. To me Anas ya ce masa? Qultu, na ce fa aina sallar asara yawman nafari? To ranar fita daga Mina shine kwanaki 3 bayan kwana 3 na Zulhajji, nan kuma a ina shugaba ya sallar la'asar? Ya ce bil abdahi. Anas ya ce a abdahu yayi.
Bayan kwana
Abdahu shine muhassab.
Bayan kwana uku.
Kwana 3 ga babbar sallah, afwan, kwana 3 ga babbar sallah, ranar fita daga Mina kenan.
قال بالأبطحي.
Sai ya ce a abdahu shine muhassab.
ثم قال افعل كما يفعل أمراؤك.
Sai an da sai ce to amma ka yi yadda sarakunan ka suke yi. Kaga nan wajen sunna a je Mina a yi azuhur a yi la'asar a can. Su kuma umara'u lokacin sun canja, amma sai ce a yadda kaga dai wa'annan suna yi bi su, dan me? Dan al'umma annabi ka a samu rabuwa kai. To mu je.
حدثنا علي سمع أبا بكر بن أبا عياش حدثنا عبد العزيز لقيت أنسا.
Ya ce na haɗu da Anas ɗan Malik.
وحدثني إسماعيل بن أبان حدثنا أبو بكر عن عبد العزيز قال خرجت إلى منى يوم التروية.
Abdulaziz bin Rufa'in ya ce na fita zuwa Mina a ranar tarwiya, falaki to Anasan, sai na haɗu da Anas ɗan Malik.
ذاهبا على
Shi kuma yana mai tafiya akan jaki.
فقلت أين صلى النبي صلى الله عليه وسلم هذا اليوم الظهر؟
Sai ya ce to a ina shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sallaci a zuhur a wannan ranar tarwiya?
قال انظر حيث يصلي أمراؤك فصلي.
Sai ya ce a ka duba inda kaga shugabanninka suna sallah kai ma yi nan. Ya ga yana nema zai bauɗi don ka a samu ruwa kan al'umma. Mu ƙarasa saura ɗaya ko biyu.
باب الصلاة بمنى.
Ya ce wannan kuma babi ne zai yi bayanin sallah a Mina, ya kaifiyar sallah a Mina take.
حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن أبيه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وأبو بكر وعمر وعثمان صدرا من خلافته.
Ya ce Ibn Umar yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sallaci raka'a biyu a Mina
نعم.
lokacin aikin hajji. Sai da na Abubakar ma raka'a biyu a Mina, sai da na Umar ma ya sallaci raka'a biyu duk na ƙasar a Mina. Ya ce haka nan sai da na Usmani ya yi biyu sadaran min khilafati, a farkon halifancinsa, dan ya yi shekara 12 ne, amma bayan shekara 8 ko 6 to daga baya kuma sai dinga cika sallah shi sayyidina Usmanu, saboda wani dalilai wanda malamai duk sun yi bayaninsa, mun sha yin bayaninsa a nan wajen.
حدثنا آدم حدثنا شعبة عن أبي إسحاق الهمداني عن حارث بن وهب الخزاعي رضي الله عنه قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن أكثر ما كنا قط وأعمره ركعتين.
Wannan hadisin Adam bin Abi Iyasin ya daga shi zuwa ga Harisat bin Wahab al-Khuzai, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah wato Amina raka'a biyu lokacin muna cikin yawan mu kuma muna cikin aminci. Na'am.
حدثنا قبيصة بن عقبة حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين ومع أبي بكر رضي الله عنه ركعتين ومع عمر رضي الله عنه ركعتين.
Ya ce wannan hadisin Qabisatu bin Uqba yake cewa ya daga shi zuwa ga Ibn Mas'ud, yake cewa na yi sallah tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu Amina, da sai da na Abubakar ma raka'a biyu, da sai na Umar ma raka'a biyu.
ثم تفرقت بكم الطرق.
Ya ce sai kuma aka samu ɗuruku, hanyoyi sun rarrabu gare ku, aka samu ɗan saɓani kenan.
فيا ليت حظي من أربع ركعتان متقبلتان.
Ya ce ina ma dai a ce rabuna Su ne waɗannan rako'i hudun da na ga mun yi da shugaba sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ina ma su aka yi muka samu muka yi, su amirul mu'minin ne mana wanda suka ababan karɓa. Amma Sayyidina Usman, shi Ibn Mas'ud da ya faɗi haka, wanda shi la gani ba labari aka ba shi ba, da amirul mu'minin ya raka'a biyu, shi ma sai ya raka'a biyu. Aka tambaye shi yadda ya zo a cikin ruwayar Abu Dawud, ya ga abin da ka sani daga shugaba, amma kai amirul mu'minin da ya raka'a huɗu, kai kuma ka bi shi akan hudun bayan bi kuka yi da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce innal khilafa sharrun, shi saɓani sharri ne. Kaga akwai karatu a nan wajen. Yawa kiyayewa ake, ba ka zuwa da abin da zai zamo an samu rigima da yaƙi da rabuwar kai tsakanin al'ummar annabi. Ko da abin nan a gurin ka kana gani shi ne daidai, wane shi ba daidai ba, to ka bar abin ka, in ka san in ka kawo za a samu rabuwar kai wajen al'umma, yadda su na magabatan suka yi. Saboda haɗuwar kan al'umma su dunkule, wannan asali ne a cikin addini. In aka samu rarrabuwar kai, aka samu gaba tsakanin musulmi, ta nan duk sharri yake shigowa. Yanzu ka duba abin da yake damun mu a wannan ƙasar nan, duk da kanan ne, amma al'umman musulmi da za a dunkule a haɗe, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a dunkule. Idan kana da wata fahimtar ka, ina da tawa, kowa ya bar tasa, amma la ilaha illallah ta haɗa mu a haɗe, wallahi ba za a yi wani cin kashin da ake wa al'ummar musulmi ba. To amma sai ka duba mutane sun fi shagala da yaƙin bugun junansu, ga abu yana tunkaro al'umma na zalunci, na abubuwa da yake tunkaro al'ummar musulmi. Amma mun su kuma masu joho wannan bala'in ba ruwansu, wanan kaza ne, wanan kaza ne, in dai kai musulmi ne nufin ka suke da shari. To ba sai mu haɗe kanmu, in mun dunkule to sai Allah ya dafa mana mu yaƙi da zaluncin da ake wa al'umma. Yadullahi ma'al jama'a. Wal Allah yana cewa wallazina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To dole in dai ba a samu haɗuwar kai ba, to ko ba za a ga yadda ake so ba, ba za a sami yadda ake so ba. Kaga dai nan abin da Ibn Umar, Ibn Mas'udin yayi, da Amirul Mu'minin yayi biyan ya huɗu ya cika, gashi suna yin bi ne tare da shugaba, shi ma sai ya bi, ya ce saboda kar a samu rabuwar kan al'umma. Shi ma can kaga Anas dan Malik haka ya ga Abdul Aziz bin Rufa'i, ya ce if alka ma fa'ala Umar auka, ka bi su din dan al'umma ta haɗu, ba a san rabuwar kai. Yadda za ga muhimmancin haɗuwar kai, farkon zuwa Madina, shugaba sallallahu alaihi wasallam abin da aka fara yi da farko shine haɗa soyayya tsakanin muhajir da ansar, saboda sai an samu wannan soyayyar abin da ake so a gina na shirayil islamu sannan zai ginu. Amma in aka samu wancan yayi can, wancan yana bugun wancan, wancan yana gaba da wancan, a'a ba za a samu. Domin shi musulunci in ka ɗauko islam kusan kashi 60 ko 70 na musulunci a cikin mu'amala ne. To in aka samu gaba, wancan yana dukan wancan, wancan ba ruwansa da wancan, wancan ya cuci wancan, wancan yana wancan hasada, wancan baya son wancan, ya za abin ya haɗu? Zai zama duk sai a rushe ginshiki na musulunci. Amma da za a ɗauko a haɗu, a haɗe kai, musulmi su haɗe kai, wallahi duk wata ɓarna sai an fi ƙarfinta. To Allah haɗa kanmu. Muna abin kuma sai ku musalla ala sayyidina Muhammadin alfa telamin gulika ala khatim lama sabaqa nasirul haqqi bil haqq ala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Kuma insha Allahu yau Lahadi mun ajiye wannan majalisi, sai Allah ya kai mu kuma bayan maulidi, muna gama maulidi Don Allah da kuma sai mu dora game da daman karatun a shafa ma mun ajiye shi wannan satin, shi ma wannan mun riga mun ajiye, mun tafi hutu, sai Allah ya kai mu kuma bayan maulidi. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya, duk inda za mu je mu sa mu je lafiya mu dawo lafiya, ya amintar da mu gaba ɗaya. Albarkar shugaban mu sallallahu alaihi wasallama. Shehu Allah jaddada rahama gare shi, Allah jaddada rahama gare shi. Mu karanta Fatiha da kul huwallahu 11, salatul fati 10.
Allah ya biya bukatunmu, Allah ya biya bukatunmu. Wannan karatu Allah ya zaunar da shi a zuciyarmu. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu fahimta, Allah ba mu fahimta. Halifa da yake wannan ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya karfafe shi, Allah ya kara masa ƙwarin gwiwa. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. A maulidi ya zo, duk inda za a shiga da inda za a fito, Allah ya sa a shiga cikin alkhairi, Allah ya sa a fito cikin alkhairi. Allah kuma ya ba da lafiyar yin hidima. Allah kuma ya Allah ya karɓi duk abin da za a yi. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yadda da dukkan abin da za mu yi, yadda da shugaba wannan lamari. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shehu Allah ya ƙara masa karama, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wannan albarkacinsa ne. Dama masana suna cewa duk sanda kaga albarka to an jingina da wani. Ɗan adam baya farawa da kansa, to jingina da shi ne yasa duk albarkar da ake gani a nan, shi ma kuma a wajen ya karɓo daga wasu birjalan kuma su ma haka har aje kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan sunna ce da ya ajiye mana. Da zarar maulidi ya zo a nan yake cewa to a ajiye karatu, ga hidima nan ta doso kuma. Saboda haka kaga haka ake ta tafiya. To in dai an tafi akan irin hanyar su, to za a ga albarka ku ƙwarai da gaske. To muna gode wa Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, ginin da ya gina Allah ya ƙara masa ƙarfi. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya Allah ya ƙara mata albarka, da abin ki Allah ya kawwa da zawiyan nan tamu, Allah ya kawwa da zawiyan nan tamu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da Salatul Fati. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Iyayenmu da muke tare da su a cikin gida duka Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta lafiyarsu, Allah ka tsawaita rakiyarmu tare da su. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta musu li'ilafi.
Ilafi Quraishin.
Gabaki ɗayan zuri'an mu Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ka musu albarka, Allah ka shiryar da mu tare da su baki ɗaya. A halin kuma wannan zawiya da suke ta hidimtawa, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Dukkan malau da zuwa wannan guri Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Makota na gabas da na yamma da na kudu da na arewa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wayanda suka rasu a cikin su duka Allah gafarta musu. Marasa lafiya kuma Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum.
A saurara, akwai sanarwa a kashe wannan.